Sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Litinin. Muna 26 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 8 ga watan Janairu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda a yau labaran namu zai farawa da jihar Maradi, inda gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, ya jagoranci bikin kaddamar da soma sintirin jami'an tsaro a cikin gari. Ya ɗauki wannan niyya ne da wannan mataki domin ba da kariya ga al'ummar jihar Maradi da dukiyoyinsu. Hajiya na Hadiza Labo na ɗauke da ƙarin bayanin.
A daren ranar 5 ga wata na Janairu ne da muke ciki aka kaddamar da ayyukan sintiri da ake cewa patrouille a turance, wanda ya haɗa ɗaukacin jami'an tsaro na Maraɗi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi, kwantarola janar na 'yan sanda Isuhu Mamman. Makasudin yin wannan sintiri a cikin garin Maraɗi na da nasaba da kariyar al'umma da dukiyarsu don ƙasa ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Wannan na cikin buƙatar mazauna garin Maraɗi da suke kokawa da al'amuran asha na 'yan ɓata gari nan da can. Abin riƙewa a nan shine jawabi da kuma ƙarin bayani wanda gwamnan jihar Maraɗi, kwantarola janar na 'yan sanda, ya yi ma wa'annan jami'an tsaro da cewa wannan ayyuka na sintirin al'umma alhaƙiƙan umarni ne wanda muka samu daga koli na a kare al'umma da dukiyarsu don ƙasa ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Don haka na tabbatar da cewa ku da za ku yi wa'annan ayyuka kuna da ayyukan basira wanda kuka koya a cikin ayyuka irin wannan. Za ku yi aiki a cikin gaskiya da bilhaƙin, tare da bin doka da oda, tare da sa hannu ga duka wani wanda ya zama mai tada zaune tsaye ne a nan cikin Maraɗi. Don haka za ku bi lugu-lugu, sako-sako, domin ku zaƙulo duk wasu al'umma wa'anda suke kasancewa 'yan ɓata gari ne. Kamar yadda ƙasa take alfahari da ku, haka nake alfahari da ku, in ji gwamnan jihar Maraɗi, kwantarola janar na 'yan sanda Iso Mamman. A wurin wannan ayyuka na sintiri an cafke mutane guda 57 a cikin Mafaliya da sauran wuraren da ake zaton yiwuwar irin wa'annan ababe. A cikinsu akwai mace guda uku. Nan aka samu makamai na ta'addanci da dama.
A ci gaba da labaran namu, yanzu haka 'yan ƙasa na gida da na ƙasashen ƙetare na ci gaba da ba da gudunmuwarsu a gidauniyar ceton ƙasa FSSP. Wannan kin kuwa a bisa neman taimakon da wannan majalisar ceton ƙasa ta kafa wannan gidauniya ba don komai ba don dai a samu a yi aiki da gaskiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ga dai yadda taimakon ya kasance a yau kin.
Yau ne muka zo a hilin ga mu ba da gudunmuwa na mu masu zama a Angola. Su suka yi taro suka ba da jika 338, suka ce a kawo su ma ba da yawa ba ne, amma a sa ko kalilan ne a sa cikin tahiyar kasa.
Commune in Tombo Kwarai mun kawo jika 300 da jika guda. Don ka mu ma mun kawo namu gudunmuwa don saboda an ce zancen kasa ne, labu sani no, babu wani ja da baya, insha Allah. Kuma saura na baya na commune gaba ɗaya ma muna nan mun fara tattara shi insha Allah. Garin Alfa Kwara wanda ake kema da Hannadai cikin commune in Tombo Kwarai, mun kawo jika 70 don saboda zancen ƙasa ne, ba ma gayi ne ba, kowa na gani zancen ƙasa ne. Insha Allahu na commune gaba ɗaya kamar yadda muka gayi yana baya, muna nan muna tattara insha Allah.
Mun zo nan daga sunan commune rurale na Fabiji, département de Boboye, région de Dosso. Kamar yadda duk kowane ɓangare ana kawo tallafi, kuma mun kawo namu tallafi. Kuɗin kuma sun tashi miliyan 5 da jika 211 da dala 100. To muna fatan kuma kun sa aka ce labu sani no shugaban ƙasa ya gai, aka ce zancen ƙasa ne. To muna cikin yanayi na tsaro kenan, muna fata sojojin ga namu da suke bisa hilin daga kowane lokaci Allah ya ba su sa'a, kuma Allah sa ƙasarmu ta kwana lahiya ta wuni lahiya.
Mun kawo taimako na kaɗan ɗinmu na groupement Bairai bisa Haikulu. Allah ya taimaka muna, kaɗan dai ne bai da yawa, Allah ya kai muna abin gaba.
Oh, Allah ya taimaka. Jaka 100 ba 500 shine mun kaka.
Nan mutanen Sagoro na Groupement de Femmes na Sagoro sun kawo gudunmuwa su na CNSP. Don mun gani kowa na kawo ƙoƙarin shi don a kama ma CNSP ci gaba. Groupement de Femmes sun kai ƙungiya, sun ku kawo gudunmuwansu jika 220. Shi ne mun ka kawo mu taimaka CNSP shi aiki da kuɗin nan cikin abin da ya tsara.
Ni dai tela ne. Wannan shine wanda kokarina da za mu iya yi, mu yi drapeau a kawo, comme déjà mun iya drapeau sosai. Kenan in mun kawo, mu ma 'yan kasa ne, dole 'yan kasa shine zai yi abun da zai kare kasan shi.
Kyan alkawali cikawa. Wannan kalma ta biyo bayan alkawalin da wato wani bawan Allah da ake cewa Dan Maliki na Mai Damusa, garin Mai Damusa wanda yake a cikin department ɗin Magarya da ke cikin jihar Damagaram, wanda ya ɗauki alkawali na ba da kyautar mota sukutum ga dukkanin ɗan kokowar da ya zama sarki. Sai gashi Allah mai kowa mai komi, a yau a haraban nan ta kafar watsa labarai ta ƙasa cewa da Télé Sahel, an miƙa wannan mota a cikin annashuwa, dariya da jin daɗi. Sannan kuma bayan an karɓi wannan mota, wannan tawaga ta sarkin 'yan kokowa na bana cewa da Isaka Isaka suka ɗunguma ya zuwa ofishin babban darakta na cibiyar kafar watsa labarai ta ƙasa RTN, inda suka nuna godiyarsu ta musamman a game ga yadda wannan kafar watsa labarai ta nuna jan ƙoƙari ga wasan kokowar gajiya na shekarar bana. Ga dai Hajiya Zulha Gambo ta haɗa mana rahoto a kai.
I lalle alkawalin da ya ɗauka a bainin jama'a a jihar Agadez ya cika, domin kuwa a yau kinnan da maraice a harabar Télé Sahel RTN aka gudanar da bikin miƙa makullan wannan mota da kuke gani ga sarkin 'yan kokowa na bana, Kadir Abdu Isaka Isaka. Mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kokowa na jihar Dosso wanda ya rako sarkin 'yan kokowa ya nuna matuƙar murnarsa kamar haka.
Sai mu ce alhamdulillah, mun Allah godiya, kuma Dan Maliki mun gode masa, Allah ya saka mishi da alheri. Kamar yadda president gai, lalle haka ake so ga magabaci. Kuma shi Dan Maliki wannan ba da motar nashi ai ba shi na farko ba. Kowa yana da masaniya a lokacin baya ma da aka yi na kuma na shugaban kasa ya ba da mota. Sai dai mu ce inda ainihin wannan arzikin nasa ya fito, wanda ya bayar, Allah ya kara masa. Allah ya kaddara Isaka Isaka ya same ta. To kuma muna fatan a wani lokaci duk wanda ya ji dama ko kuma ya samu dama shi riƙa kwaikwayo irin Dan Maliki. Allah Ubangiji shi kara mashi arziki, Allah ya sa mu arzikin shi albarka, Allah ya sa ci amfani abinsa.
Daga nashi waje, wanda ya ba da kyautar motar, Dan Maliki Mai Damusa, ya yi amfani da wannan dama inda ya yi wannan kira ga al'ummar Nijar.
Ina kira ga 'yan Nijar mu haɗa kanmu, mu ringa kamawa. Duk in abu ya zo, karka ce a wancan naka ne, wancan ba naka ba ne. A'a, duk abin da zai sa ƙasa ta ci gaba, to yana da kyau 'yan ƙasa su kama a yi tare, yana da kyau. Wannan shine haɗin ƙasa, kuma wannan shine son ƙasa. Mu sa ƙasar mu a gaba shine abin da ya fi ya kamata, kuma shine abin da ya kamata a yi. Domin in mun sa ƙasar mu a gaba shine za mu ci gaba, ƙasar za ta ci gaba, mu ma sai mu ci gaba. Amma in ya kasance a'a, in mun zama kamar kana son wancan baka son wancan, bai yayi. Kenan mu haɗa kanmu mu zama tsuntsiya maɗaurin ki guda. Wannan motar da muke sawa, muna sa a sukuwa, muna sa a kokowa, duka wasanni duka muna sawa. Me yasa muke sawa? Saboda zumunci, zumunci da kuma haɗa kai na ƴan ƙasa. Domin in ana yi, ƙasa za ta ci gaba. Amma in ya kasance a'a, kana da arziki kai kaɗai kake cin shi, baka taimakawa ƙasa a cikin tahiyar ƙasa. Abin da ake so, kamar in ana wani abu na ƙasa kamar wasanni, to duk 'yan ƙasa ya kamata su ringa kawo gudunmuwa, yana da kyau.
A ƙarshe, sarkin 'yan kokowa na bana, Kadir Abdu Isaka Isaka, da tawagar shi sun kai gaisuwa da jinjina ga shugaban RTN Abdullahi Kulibali a bisa jan ƙoƙarin da RTN kin ta yi na yada wasan kokowar gargajiya ta bana domin bai ma al'umma damar kallo da saurare yadda ya kamata.
Mu isa a garin Magarya Kitari, inda aka gudanar da wani shahararren gagarumin taron gangami na nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. A taron dai an samu bayanai da dama wanda ke magana akan kawo zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. Ga dai rahoton da Lawali Malam Cilo ya haɗa mana.
Manufa da burin da ke gaba a wannan babbar taron gangami wanda aka fara shi tare da taken ƙasa shine na yin waiwaye adon tafiya dangance da irin ayyuka da wannan kwamiti da ke kula da magana wata shahi kawo goyon baya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP na gunduma ta Magarya tun daga ranar 26 ga wata na juye na shekara ta riga ta gabata, inda akalar jagorancin wannan ƙasa ta sake.
Mutum huɗu sun yi tattake a ƙas daga nan Magar har zuwa Nemi don gwada goyon bayansu ga wannan mulkin soji, cewar 'yan Magarewa suna tare da mulkin sojin nan. Wayannan mutanen da muka ce muna tare da su, mu gwada musu cewar muna tare da su daga zuciyarmu har a aikace. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane cewar Comité de soutien ba wani abu ba ne illa in ya samu goyon bayan mutane. Wayannan mutanen kwa mu ne, ni ne, ku ne, makwabta ne, dukkan mutanen Magare, ba sai Magare gari ba. Dukkan komin komin da ya kasance na Magare gaba ɗaya ya kamata su ba da gudunmuwarsu, su ba da goyon bayan su ga wannan mulkin soji.
A yayin da suka ɗauki magana daga nasu waje, wakilar mata Hawa Abdu tare da magatakar rana ƙungiyar 'yan makaranta USN, wanda suka yi tar da Allah wadai dangance da abin da ya shahi wannan takunkumai da aka kakaba ma ƙasanmu ba gaira babu sababiya, tare da jaddada goyon bayansu ga wannan majalisa ta ceton ƙasa ta CNSP, wadda suka tabbatar da cewa sai sun kai har ga gaci, har an kai ga samun nasara insha Allah. Yayin da ya ɗauki magana, magatakar rana gunduma ta Magarya da sunan shugaban gundumar da bai samu damar halarta ba, Muhammad Sani Kwalle, shi kuma da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Janar de Brigade Abdulrahman Tchiani da kuma Firayim Minista, ya meƙa godiya zuwa ga wannan kwamiti na nuna goyon baya ga majalisar ceton wannan ƙasa ta gunduma ta Magarya dangance da irin namijin ƙoƙarin da suke aiwatarwa, kuma ya yi fata cewa za a jimre, a ɗore, a ci gaba da tafiyarsu da irin waɗannan zama har sai Allah sa mun samu nasara. Ya yi amfani da wannan dama ya ce haka ɗin kuma zai samu tare da ƙarfafa danƙon zumunci da haɗin kai, tare da yin kira ga matasa na gunduma ta Magarya a kauce ma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda yana ɗaya daga cikin irin abubuwa da ya addabi matasa a wannan lokaci. Bayan an gabatar da wannan taron gangami, ɗaya daga cikin an asalin wannan gunduma ya ba da tashi gudunmuwa dangance da abin da ya shafi wannan jagoranci na majalisar ceton ƙasa CNSP, Hamidu Mamadu Abdu, ya ce tabbas waɗannan jami'an tsaro, sojawa da sauran mambobi na majalisar ceton ƙasa mutane ne wanda suke da amana da kuma karamci da sanin ya kamata da kishin ƙasa. Ya kamata 'yan ƙasa ga baki ɗaya a ci gaba da yin hoɓɓasa na kama musu har Allah kai mu ga gaci, mu cimma nasarar da muka rigaya muka sa a gaba. Ƙarshen wannan babban taron gangami an kawo shi ne a lokacin da makaɗa suka cashe a wannan babban dandali da ake ce ma Tribune ta garin Magarya.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Zulha Gambo da ta shirya mini, tare da taimakon wadda ta haɗa hotuna Hajiya Salamatu, da ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Ma'asalam.